Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ku biyo mu ku ji waɗanda an ka ɗebe ma nationalité na Nigerian. Aka yi musu kamar yadda an kai masu maras dalili. ‘Yan ku waɗanda aka cire ma nationalité su ne kamar haka. Bisa ga lamba wadda shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya yi signé jiya kenan, 1 ga watan Avril na 2026. Bisa ga lamba ta 2024 da kuma lamba ta 43 ta 27 ga watan 8, watan Ut na 2024. Shi wannan abu da aka cire musu nationalité waɗannan mutane, saboda ana samun su ne da rarraba kawuna da taimaka ma abin da yake iya ka ta'addanci da irin abubuwan da suke ka abubuwa wanda bai dace ba na a tarwatsa ƙasar Nijar, da ba da goyon baya ga 'yan ta'adda, da ba da goyon baya da ba da labarun ƙarya da a kawo wasu abubuwan da za su rikita ƙasa, da abubuwa kamar haka, abin da zai iya sawa su ga ƙasar Nijar su tunda su ƙasar Nijar ta wace. To duk irin abubuwan nan irin na su mai dalili da aka yi. Na farko dai waɗanda aka cire ma nationalité kamar waɗanda aka nuhi, lamba kuma ta 2024 zuwa ta 46 7 na 2024. Wala waɗanda aka cire ma nationalité su ne Madame Tako Bakwai Aminata ne, Aminata Burema, sunanta Aminatu, ɗiyar Burema ce, ɗiyar Aminatu da Burema kenan. An aihe ta ne 25 ga watan September na shekara 1970 a babban birni na Niamey. Tana da nationalité ita 'yan Nijar ce, amma yanzu dai an cire shi. Akwai kuma Monsieur Jibo Yaya, akwai Monsieur Jibo Yaya, né le 16 juillet 1983 à Bonoua, République de la Côte d'Ivoire. Shi kuma fils de Jibo Alhaji Basan Edi Kulibali Fatumata. Uwar shi ma da ma ita uwar shi kama Bajula ce. Uwar shi sunanta shi Jibo Yaya ɗan Alhaji Basa ne, ɗan Alhaji Basa. Kuma uwar shi kuma abun nan ne, Kulibali Fatumata. Kina Bajula ce uwar shi. Nationalité shi Nigerian. To waɗannan mutane su ne aka cire ma nationalité Nigerian. Muna bayan shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani. Kun partage au maximum. Muna bayan shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani, le Niger ou rien, insha Allah. Nous sommes fiers de notre pays, le Niger. La Nigérité est dans notre cœur.
Jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa jama'a, tsakanin Amerika da Faransa daɗa al'amari ya ƙara lalacewa. Allahu akbar, Allah taimaki Jamhuriyar Musulunci. Wannan yaƙi dalilin safa zai sa wa'annan manyan ƙasashen dukkaninsu gaba ɗaya kowa sai asirinsa ya tunu. Daman an ce ƙarya kada ta ruwa ce. Wai Amerika tana tar da Allah wadda da zargi da kuma ƙalubalanta Faransa, ta ƙi ba da haɗin kai game da wannan yaƙin, ta ƙi ba da goyon baya, har ma ta hana su sararin samaniya su da wani jirage da hilin jirgi nasu da kuma wai jirage na nasu na yaƙi da za su kamawa don kai hare-hare da Amerika take sanyi kan ƙasar Iran. Kasan France ta fi kusa ga Iran, kuma ita Iran ta riga ta yi wata magana: duk wanda ya saki ya ba da hilin jirgi ko ya ba da dama wa sararin samaniya ko ya ko goyi baya akan wannan yaƙi, to kawai ya shiga cikin yaƙin, to kawai ya shiga ciki, ba wata magana, ba wata magana.
To wannan al'amari shine America tana ganin kowa na ta zamewa, wato Spain ta taka rawar gani a wannan tafiya wallahi, duk da yana kafirai ne, kafirai ne wanda ba su da munahuci, sai dai kafircin su kawai Allah shirye da su. Spain ce ta buɗe ƙofa akan wannan al'amari game da janye ma America da nuna ma duk wani munahuci na America da rikici da take jawowa. Sabida shi Prime Minister nan yayi maimaita magana cewar kawai ba za su ƙara ba da goyon baya ba da kuma kama ma wani yaƙi na ƙarya na ƙarya da zalunci don karya wasu ƙasashe kawai haka nan ba gaira ba dalili. Sun janye jikinsu, sun janye al'amuransu, har ma sun hana sararin samaniyar su, sun hana hilayen jiragen su, kuma ba sa goyon bayan yaƙin, ba ruwansu, a ta ayi mai rabo ka samu. To yanzu Faransa sannu sannu, ita ma sannu a hankali, Faransa ta fara janye jikinta daga al'amarin yaƙin. Wai Amerika ta ga Faransa ta ki ba da goyon baya game da al'amarin, ta ki sanyo kai ta ba da haɗin kai a zo a yi wannan yaƙin. Duk yaƙe-yaƙen da Amerika ke yi a Middle East ko kuma ƙasashen Larabawa irin su Iran da su Iraki da ta yaƙa da sauransu, tare da goyon bayan Faransa ne ta samu 100%. Ba wani abu da Amerika za ta yi a duniya sai Faransa ta ɗarme mata gindi dole in tana so ta yi nasara. Shine abin da zai bata ƙwarin gwiwa, dan ita Faransa da ku gani shegiya ce wallahi. Kun ga duk Europe ƙasa 42, ba wata ƙasa da take tsaye da kafafuwanta wajen ƙere-ƙere makamai da ƙarfi na makamai, ƙarfin na soji da na kayan yaƙi kamar Faransa. Duk Europe ƙasa 42, Faransa ce gaba. Don haka duk wata bur'uba da America take yi a duniya, dole sai ta samu goyon bayan Faransa. In Faransa ba ta ɗarme mata gindi ba, to za ta faɗi, ba za ta yi nasara ba. Haka ita Faransa, duk wani ɗarmin gindi nata, duk wata cuta da zalunci a Afirka nan, imuna ummaka ce dan juma ne da dan jummai ba. Idan ka ga Faransa tana ta wata kewaye kewaye, duk bur'uba da ka ga Faransa tana yi da zalunci da take a Afirka nan da mulkin mallaka na America ke ɗarme mata gindi. To yanzu nuna babban nasara ce, alhamdulillah. Idan ta buɗe tsakaninsu ta watsi, to kowa zai ji ya ci gashin kansa. To insha Allah mu kan Afirka wannan yaƙi mu ake mashi da ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Wannan yaƙi mu ne ƙasashen musulmai za mu tashi tsaye don mutane su yi ƙoƙari su yi tsaye da kafafunsu, don ba wata ƙasa da za ta zo ita kaɗai ta zo ta buga da wata ƙasa. Kowace ƙasa tana shakka zawa ta buga da Iran nan fa. Don haka wannan yaƙi da ka gani, idan har Allah ya sa Iran ta yi nasara kan wa'annan ƙasashe, to ta buɗe hanya wa ƙasashen musulmai duka, kowa ya tashi ya tsaye da kafafuwansa akan nuna ma Amerika da Faransa ya cewar ba za su yarda ba da duk wani zalunci. Kuma su Turawan da kansu yanzu idanunsu sun fara buɗewa, sun fara ganewa, kawai tura mota suke ana barin su da hayaki. Shine Spain ta gane Amerika na jawo yaƙi, tana cin riba yaƙi, tana canye abin da take so, ta bar su da wahala da shawa musu kashin kaji, ana zagin su a duniya, ana musu Allah wadai. Wannan abu ya ishe su, ya ishe su. To dole sauran ƙasashen duka za su tashi tsaye, tunda ita uwa ba da mama game da zalunci, ita shegiya France, kaga ta janye yaƙin, tana janyewa. To a Europe ba uban da zai yarda ya sa kansa, duka ka gansu da guda guda suna jayewa. Ƙarya kada ta ruwa ce, duk Europe Faransa ake takama da ita. Su kuma duka gabaki ɗaya da suke takama duka America, Latin America, America ce ake takama da Europe. In su bi ne kawai, America, France, duk wata burba da ka gani a duniyar nan. Wannan ƙasashe idan har Allah ya sa Iran, Allah ya ba su sa'a su yi nasara, to za su karya wa'annan ƙasashen, za su sa cewa duk wata ƙarya da wata barazana yau mu ne ake mai ita ba. Ita wata barazana da wata ƙarya daga gani nan Afirka ne, mu ne da aka rena, mu ne ci makwance 'yancin shinkafa da 'yancin biredi Larabawa. Yau duk mu ne ake ma wannan renin wayawa. Wa'annan ƙasashen duka ma zan ƙasashen saura ƙasashen musulman nan harharu, Larabawa nan da sauransu, duk wanda ya tashi tsaye da ya yi tsayuwa kwana 3, na rantse da Allah ran na huɗu kana ga an yi kwashi ba daɗi. Don haka wannan al'amari babban nasara ce wannan yaƙi. Allah Ubangiji ba Iran sa'a da rabo.